أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje ‘yan uwa, kamar yadda kuke a ganin wannan bidiyo, waɗansu kuma suke sauraron mu. So yau ma wannan cibiya ta magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a a Sankawi Native Medicine, mun kuma dawo muku da wani aiki wanda muka saba gabatarwa a kafafen sada zumunta, musamman kafar wato saha ta Facebook. Yau ma dai kamar yadda 'yan uwa suka sani, fassara ne na abin da ya shafi mafarki, kuma mafarkin zina. Alhamdulillah, malamai da yawa sun fassara mafarkin zina da fassarori daban-daban, wanda duka idan ka harhaɗe fassarorin nasu yana fitar da natija ne ƙwaya ɗaya. So amma za mu ɗauki fassarar bijimin malamin wato fassarar mafarki, shine wato Ibn Sirin. Amma kafin mu shiga gangar jikin wannan fassara na mafarki, akwai ‘yan uwa da yawa da suke magana akan abin da ya shafi nambar waya. Majority idan an ɗora bidiyo na abin da ya shafi fassarar mafarki babu nambar waya. To wannan ita ce nambar wayan da duk wani wanda yake so ya yi mu'amala da mu, ko abin da ya shafi harkar addu'a ko magungunan gargajiya ko abin da i kama da haka, da wannan nambar za ku tuntuɓe mu, ko kuma neman fassarar wani mafarki da kuka yi. Za ku kira mu direct ko ta WhatsApp duka, insha Allahu wannan namba za ku iya yin amfani da ita. Ita ce 07066677916, wato 07066677916. Wannan ita ce nambar da za ku iya tuntuɓar mu ko akan WhatsApp ko kuma direct call. A ‘yan uwa, kamar yadda muka yi alkawari, za mu yi fassarar mafarki na abin da ya shafi zina. To, a ala ayyi halin, shi mafarkin zina wani irin mafarki ne wanda za mu iya cewa kamar shu'umin abu ne. Duk da dai malamai da dama sun haska kuma sun ba mu haske, kuma gwargwadon iko ala qadri daqa za mu fahimtar da ‘yan uwa abin da Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu. Shi a Malam Ibnu Sirina ya ce, duk mutumin da ya yi mafarki yana aikata zina a cikin baccinsa, to wannan mutumin wato Allah ya kiyaye, ko dai ya zamana sun kulla wata alaƙa, sun kulla wani makirci wanda suke so su cutar da wani ɗan uwansu, su ha'ince shi, su ci amanarsa, ko kuma ya zamana shi ne wanda zai zama mafa'ulun bihi a kansa, aikin zai faɗa. Allah ya kiyaye. Sai kuma wanda ya yi mafarki da matar da ita mazinaciya ce, amma kuma bai santa ba, majahuliya ce. Ka yi mafarki da mace majahuliya, baka santa ba, kuma mazinaciya ce, to wannan mutumin zai riski alkhairi mai tarin yawa. Akwai yiwuwar a daidai wannan lokacin an ƙaribin Allah subhanahu wata'ala zai kawo masa dalilin riskar wani alkhairi mai tarin yawa wanda zai ji daɗin rayuwarsa. Sai kuma mutumin da ya yi mafarki wata mace tana ƙoƙarin ribatarsa ta yaudare shi su aikata zina, sawa'un an aikata ko ba a aikata ba, ala ayyi halin dai ya ganta tana ƙoƙarin yaudaransa su aikata, ko sun aikata ko ma dai ba su aikata ba. To Malam Ibnu Sirina ya ce wannan mutumin zai riski wata dukiya mai tarin yawa, za a samu mazajen kuɗi, amma kuma kuɗin ba ta hanyar halal ba, ta hanyar haramu za a riski wannan kuɗin, hanyar da Allah subhanahu wata'ala baya so. Wannan shine abin da ya shafi iyaka fassarar mafarkin zina da muka kawo muku a wannan rana ta Litinin, wanda insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku fassarori na mafarkai daban-daban. Kuma a ƙarƙashin comment section, wanda yake da tambaya akan abin da ya shafi fassarar mafarki zai iya sauke mana tambayarsa. Insha Allah idan muka duba za mu harhaɗa duka Za mu turo muku. A ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, wato wannan channel Assankawi Native Medicine channel ne wanda muka ƙirƙire shi don amfanar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karatuttuka da kuma abin da ya shafi magunguna na gargajiya da ma zallar harkar addu'a. Muna ba da magunguna na abin da ya shafi wato sabulu na wanka na jalabi da dafa'i da ibdali, karya sihirin jiki, matsalar aljanu, ciwon HIV and AIDS, typhoid, malaria, ciwon shuga, ciwon hanta, duka muna ba da waɗannan magunguna alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka akwai abin da ya shafi harkar addu'a. Muna yin saukoki na Alkur'ani akan damoyin mutane, muna yin ayyuka daban-daban, musamman abin da ya shafi 'yan siyasa, 'yan kasuwa da ma irin mata waɗanda za ka ga jinnu ya aure su ya hana su su yi aure, abubuwa duk sun lalace. To albarkacin Annabi sallallahu muna ta taimakawa. Kuma akwai magani na abin da ya shafi ƙarfin maza, ta ƙara girma da kauri, ta zazzago, ta yi kuwa sosai. Shi ma wannan magani muna bayar da shi, kuma a ko'ina a faɗin Najeriya muna tura saƙo. Idan ma a ƙasar waje kake kana buƙatar maganinmu, za ka iya tuntuɓar wannan nambar wayar tamu a kan WhatsApp, mu yi magana da kai, za mu haɗa ma saƙonka ko a wacce ƙasa kake. Muna da agent agent a cikin garin Kano, za mu ba su saƙo, saƙo ya je har garin da kake safe insha Allah. Da haka wannan cibiya Assankawi Native Medicine Kano, muna nan a bayan jami'ar Northwest University. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Amma 'yan uwa, kada ku manta a ƙarƙashin wannan bidiyo, idan ba ku danna mana subscribe ba, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba ku dama duk lokacin da muka ɗora wani karatu ko wani magani ko kuma tallan magani ko yanda za ku haɗa magani da kanku, to za a sanar da ku daga zarar mun ɗora. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.